Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato al'umma, gaskiya wato Plateau State akwai matsala, matsala ba ma ƙaramin matsala ba. Yanzu yadda kuka ga cewa abubuwan da suka faru a jiya a jihar Plateau, wato wasu muhimman, wasu munanan abubuwa za mu iya cewa suka faru, wato ta hanyar yadda ake amfani da ƙabilanci. Ba mu kalli dai jihar Plateau tana ɗaya daga cikin jihohin da wato ba a cika zama lafiya ba. So akwai ƙabilanci na wato rikice-rikicen addini da ma ƙabilu daban-daban. So akwai Fulanin, akwai kuma wasu ƙabilu da dama. So a jiya dai za ku kalli cewa abubuwan da suka faru, hatta gwamnan jihar ma ya zo ya saka wato dokar ta ɓaci, amma wallahi tallahi mutanen nan sai da suka bijire mai suka fito da gawarwaki suka shanya su a tsakiyar titi kamar yadda kuke gani. Kuma yanzu abubuwan da suke faruwa, duk abubuwan da ake a jihar Plateau, za ku ga cewa suna da calculation ɗin na mutanen su da suka samu matsala, wanda idan muka duba cewa Musulmai sun fi shan wahala a jihar Plateau. So za ku kalli cewa an sha tara motar Musulmai a ƙone su, a halaka su, amma babu wani mataki da ake ɗauka. Amma su da an ce maka yau an samu problem wato a jihar Plateau, an samu kamar rasa ran wato a wasu ƙabilu ko 10 ko 5 ko 20, so za ku ga cewa wannan mutanen ana yaɗa abin fiye da yadda ake yaɗa na Musulmai. Gaskiya dole sai mun zo mun shiga taitayin mu, so mun kula. Ya kamata a ce manyan mu, manyan malamai, ba wai su mai da hankali kan siyasa ba, ya kamata a ce su mai da hankali kan iya wannan rigima ta Jos da abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Wannan baturen da kuke gani a gefe, bature ne fa ɗan ƙasar Amurka ya shigo, kuma before a ce an kai wannan harin, yana ɗaya daga cikin wato wanda suka shigo suna wa'azin cewa wato wai ina ma Bola Ahmed Tinubu, wai ana halaka Kiristoci wai a jihar Plateau. Wannan fa ba fa ɗan Najeriya ba ne, amma aka ba shi dama ya shigo jihar ta Filato, kuma ya haɗe da manya-manyan Kiristoci, limaman cocin nan na wato jihar Filatan, kuma yake abubuwan da ya ga dama, yake posting ɗin da ya ga dama, yake haɗa husuma tsakanin wato Musulmai da kuma Kiristoci da ma sauran yarurruka wato a jihar Filato. Shin ai bai kamata a ce wai ɗan Amerika ne zai zo jihar Filato ba wai har ya gane wani hali al'umma suke ciki, ana halaka mutane ko ba a halakawa? So wannan gaskiya sake ne ba ɗan ƙarami ba. Kuma jihar ta Filato ko da mahukunta suna iya yin su, so akwai buƙatar cewa ma DSS ta nemi wannan batura. Wallahi zuwa yanzu ya kamata a ce DSS ta yi ram da wannan baturen da kuke gani, ta yi ram da shi, amma binciki menene ma ya kawo shi Najeriya, domin duk wannan abubuwan da suke faruwa shine yake haɗa husuma, wato yake zuwa yana haɗa Musulmai da Kiristoci. Kuma ko da wannan abin ya faru, wato kuma shine ya fito yana cewa "Where is Bola Ahmed Tinubu?" Yana nunawa, yana ƙara yaɗa farfaganda a duniya. So wannan zamu iya cewa gaskiya akwai matsala, akwai matsala a jihar Filato akan abubuwan da suke faruwa. Kuma wallahi hatta gwamnan ma sun rena shi, ko da ya fito ya sa wata dokar ta ɓaci, wallahi tallahi ba za su bi ba. So ya kamata a ce federal government ta shiga wannan al'amari na jihar Filato, domin jiha ce wadda an daɗe ana halaka Musulmai, ana halaka Kiristoci. So za mu ga abin ya shafi kowa da kowa, amma especially in abu ya shafi Musulmi wato a jihar ta Filato, wato ba a cika ji ba, amma idan ya shafi Kirista za ku ga cewa sun ɗaga muryarsu duka duniya, kuma manyan su wato sun ɗaure masu gindi, sun goyi bayan abin. So ya kamata a ce mu ma wato a nan arewacin Najeriya ya kamata a ce muna da wanda suke supporting ɗinmu idan irin wannan abin ya faru, a je a yi bincike, a duba gaskiya da gaskiya abubuwan da suke faruwa a Filato. So wannan jiha ce da za mu iya cewa ta fi kowace jiha fama da rikice-rikice da wato abin da ya shafi ƙabilanci, faɗace-faɗacen addini. Kuma ba wai babu manyan malamai bane wai irin na Musulunci, ga su irin su Jingir, su waye da dai sauransu. So ya kamata a ce dai so an duba irin wannan lamari domin a samu maslaha da Musulmi da Kirista. So duka wato 'yan adam ne, kuma kowa yana da 'yancin ya addininsa. So bai kamata a ce ana musguna ma a wata ƙabila ba daga ciki, ko kuma wani bambancin addini ko yare a dinga nunawa. So Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya.